أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To sai sura ta gaba insha Allah. Kila da mun yi zuzura nan da ba mu ɗauki wannan bayanin ba. To wannan ma mai mata zuzu din ne. Sura ta gaba kawai sai mu kare yanzu nan. Wancan tafsirin da muka yaka muka yi mata minti 5 ya yawa duk mun gama ta. Mun ga dama ana yin haka nan zuwa tashi. A suratul Infitar makiya, ayoyinta 19, ita ce sura ta 82. Bismillahir rahmanir rahim. Idza sama'un fatarat, idan sama ta tsage, ita wato aka ta tsage din, ba aka tsaga, idan haka ya zo a siga, idan sama ta tsage, wa idhal kawakibun tasarat, idan kuma taurari su kuma aka watsar da su, to kina ga runtumo da taurari daga sama. Wa idhal biharu fujirat, idan kuma tekuna, teku, koguna, ruwa kenan, dishi kuma ainihin aka infijari yana zuwa da ma'anoni daban. Akwai yufajjiru na tafjira wanda yake nufin bubbugowa, amma wannan ba bubbugowa yake nufi, yana nufin kamar abin da yanzu akan ce ai infajaratul qumbula, wuta ne wannan. Ya ce kamar a ce bam ya infijari ya fashe, yanzu infijari a wannan ainihi domin ruwan ɗagawa zai yi turo ko ya kafe ya ƙone, kamar da ya zo ma ainihin wuta zai fito daga ciki. Fadar miyahuha wartafa'at amwajuha wandala'at an-niraru min batina. To kaga ainihin idan ruwan ya turo koyi sama, sannan kuma ainihin ya shiga kadawa, sannan wuta ce suka shiga kituwa daga cikin ruwa. Ma'ana yanzu ya zama kamar tashin bam, ruwan ya ƙara ya daga bum, kawai sai kaga wuta ya ƙone kurmus. Wannan ƙarshen kiyama ke. An ce a cikin alamun da muke farko kusan suratul Kuwirat mun ce akwai jerin abubuwan da su auku a kafin tashin kiyama. Ɗaya daga ciki shine ɗagawan ruwa. Bayan na farko zai juya hanya ya riƙa fitowa ta inda ya riƙa koma ta inda yake fitowa, sannan kuma ruwa duk ya ɗaga ya sama ya toroko, sannan kuma ya fidda wuta ya ƙone kurmus. To shine shi ma wannan kamar farkon surar da ta gabata kenan, alamomin sa'a. Wai zarbu quburu bu'thirat, yayin da kuma kaburbura ita kuso kuma aka babbare su, mutane na cikin kaburbura aka babbare suka firfito kenan, mutane suka firfito daga kaburburan kenan. Domin ranar ainihin da aka turo rayuka, to da zarar ya zo inda gangan jiki yake sai ƙasa ta ɓare, sai ran ya haɗu da gangan jikin, sai mutum ya ga kamar ya farka. To idan wa'annan duka idan wani lura wannan suran ta yi kama da wanda ta gabace ta, shi ma an fara da idza shamsu kuwirat wa idan nujumun karar wa idza jibalu suyirat wa idza isharu udrat. To shi ma kaman mutum ya lura wasu daga ciki an maimaita, kaman wa idza biharu sujirat shine wa idza biharu fujirat. Sujirat a can mun nuna shi ma yana nufin konewa ne, fujirat din mai shi ma kazalik. To wa idan nufusu zuwajat daidai ke da idan qubur bu'thirat. Nufusu zuwajat an aurar da rayuka, wato rai ya auri gangan jiki. Nan kuma qubur bu'thirat ainihin kaburbura kuma sun babbare. To duk wancan jawabin rantsuwa na iza shams kuwirat an ce menene? Idan aka ce aliman nafsun ma ahdara a surar da makaranta, wannan ko sai aka ce aliman nafsun ma qaddamat wa akharat. To wancan ma ahdara ta san abin da ta kawo, wannan kuma ta san abin da ta gabatar, ta san abin da ta jinkirta. Mene ma'anar abin da ta gabatar da abin da ta jinkirta? Yanzu ta san abin da ta aikata wanda ta zo da shi, ma ahdarat ke. To.
To kuma ta san abin da ta jinkirtar wanda da ta sani da ta yi ta bashi, sai da na sani kuma tunda a wurin yin shi ya riga ya wuce. Wannan duk in ka fassara shi da fassara mai ban tsoro ke. Amma yana iya da kuma ma qaddamat na alkhairi da ma akharat wanda bata aikata ba na alkhairi, da ta sani da ta yi, ko kuma qaddamat na duk akan ayyukanta da kuma ma akharat wanda ta bashi da ta sani da ta yi, duk gaba ɗaya. Wato wannan mai kyau ko marasa kyau, da ta sani dai yanzu mai za ta ce da ta sani da ta yi mummuna, da ta sani da ta yi kyakkyawa. Kuma wanda ta gabato da shi in mummuna ne za ta ce da ta sani da bata zo da wannan ba, da ta zo da wancan. To yanzu ta riga dai ta zo, yanzu ta sani kuma, yanzu kuma ba komawa ake yi ba, kuma inda na sani ba da amfani. A cikin Majma'ul Bayan dangane da alimat nafsun ma qaddamar wa akharat, ya ce wannan hadha ka qawlihi yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara a suratul qiyama. Yau suratul qiyama kuma yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara, nan kuma sai aka ce bima qad. Wannan kuma mun faɗi fassarar suratul qiyama a wannan ma'anan cewa za a gaya masa abin da ya kaddamar da abin da ya jinkirtar. To wannan mai yana riga ba ta ba sai mun maimaita abin da aka faɗa a wancan baya ba. Daga Ibn Mas'ud ya ce ma qaddama min khairin aw sharrin wa ma akharat min sunnatin hasanatin istanna biha ba'dahu falahu ajru man ittaba'ahu min ghairi an yunqasa min ujurihim shay. To wannan kage mishi wani fassara, ma qaddamat yana nufin abin da ta gabatar ita ta yake makanta ke alkhairi ko sharri ita ta gabato da shi. To ma akharat kuwa abin da ta bari baya, shi ma ladan shi ko ukuban shi zai zo, shine sunnan da ta sunnata. In sunna mai kyau ne aka yi aiki da shi wanda ta bari ita wannan ran kenan, to za a zo mata da ladan wannan sunnan da ta sunnata aka yi aiki da shi. In kuma mummunan sunna ne, au sunnatun sayyi'a umila biha ba'dahu fa alayhi wuzur man amila biha min ghairi an yuqasa min azwarihim shay. Ko kuma mummunan sunna in ta wanda ta sunnata mummunan sunna kuma an aiki da wannan mummunan sunnan ba ta bayan ta, to shi ma za a ba ta zunubin mummunan sunna nan da waɗannan suka aikata ba tare da kuma an rage zunubinsu da komai ba. Wato wanda ya kyakkyawan sunna, ya sunnata kyakkyawan sunna, wasu suka yi aiki da shi bayansa, yana da lada na ayyukansu, ba kuma ladan aikinsu da a kwaso a bashi ba, a suna da ladan aikin da suka yi, shi kuma yana da kwatankwacin ladansu. Haka zalika wanda ya sunnata mummunan sunna yana da zunubin duk wanda ya aiki da wannan sunnan, ba kuma zunubin wanda ya sunna ne za a ɗauko a bashi ba. In an ba mai, in mutum ya aikata zunubi aka bashi zunubinsa, sunnan wa ya bi sunnan wane ne, shi kuma wannan sai a bashi irin wannan zunubin. Haka yake a lada, haka yake a zunubi. Yawa, kaga ana akwai sunnatan hasana, akwai sunnatan sayya. Yawa. Sai ya ce wa yu'ayyidu hadha alqawl ma ja'a fil hadithi anna sa'ilan qama ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fasala. Yace wannan magana hadisin da aka samu wanda aka ce wani mutum ya miƙe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya tambaya, fasakatal qaum, kowa ya yi shiru. Wato ya ba ya su bai tambaya ba, yayi roƙo bara. Wani ce a ba yaro ya daga sama ya miƙe shi, da Allah a taimaka mini, abu kaza ya same ni. Wani yana biran taimako ne, da ya miƙe ya magana sai mutane suka yi shiru. Thumma inna rajulan a'tahu fa a'tahu alqawm, sai wani ya bashi, sai mutane suka shiga bashi. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من استنى خيرا فله أجره ومثل أجور من اتبعه من غير منقص من أجورهم. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce wanda ya sunnata sunna to yana da kwatankwacin ladan wanda suka aiki da sunnan ba tare da an rage ladadakin su ba aka bashi. Wato ba ladan su a daɗe ba a bashi ba, ladan su suna da ladan su, shi kuma yana da kwatankwacin ladan su.
Wa man istanna sharran fastanna alaihi wuzrahu wa misl awzari man ittaba'ahu min ghayr manqasin min awzari. Wanda kuma ya sunnata mummunan sunna, to yana da laifi shigen irin na laifuffukan waɗanda suka aiki da shi ba tare da an tankware laifuffukan su. Na fata an bayanci maganar. Wato wani ne ya roƙo, ya miƙe ya ce a bashi, ya faɗi wani ko wani hali ya shiga, ya ce da Allah ya taimaka masa, sai aka yi shiru, sai wani ya fara bayarwa. Da wasu suka ga wani ya bayar, sai suka shiga bayarwa. Sai ce to shi wanda ya fara ɗin nan shi ya sunnata bayarwa, saboda haka yana da ladan wanda ya bayar da ladan duk waɗannan da suka bayar bayan shi, kuma ba ladan su ne za a kwaso a bashi ba, shigen ladan su ne za a bashi ƙari, ko ba alhura ba, su kuma suna da ladan su. To haka nan kuma duk wanda ya sunnata sunna mummuna ko kyakkyawa, ban ce kyakkyawa, duk wanda ya sunnata sunna, ashe ana iya ta sunna, sunna ta sunna kenan, ko ba ya sunna sunna. Yau don wasu kan ce, sai ce maka annabi yayi ne abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, to ba a yi shi. To sai mu tambaye ka mu ce har ko da abin mai kyau ne, idan abin mai kyau ne, man sanna sunnatan hasan, sai bid'a. To mun ji ba, wato ma'ana ba a saba ana kan yi wannan ba. To tambaya mai kyau, abin mai kyau ne, ma'arufi ne ko munkari? In ma'arufi ne, hala ya shiga cikin jimlan umarni da ma'arufai. Kuma in mutum ya amfani da wannan kyakkyawan sunna da mutum ya sunnata, zai sami ladan duk wayanda suka aiki da shi ila yawmil qiyama. Kuma ba ladan dukkan su ne za a kwaso a bashi ba, suna da ladan su, shi kuma yana da kwatankwacin ladan su. To da mai ya manta ya shiga cikin ma qaddamar wa akharat. Kaga ma qaddamar abin da ita rai ta gabato da shi wanda ta yi da kashin kanta, ma akharat abin da ta bari a baya, sai aka tattaro mata ladansa. Wato kaga idan mutumin kirki ne ya yi aikin kirki, ya sunnata kyakkyawan sunna ya bari, yanzu zai zo da ladan aikin da yi, sannan kuma za a biyo shi da ladan ayyukan da aka yi da sunnarsa. Idan kuma mummunan aiki ya sunnata mummuna ya bari, zai zo da zunubinsa na wanda ya aikata, sannan kuma a biyo shi da zunuban wanda suka aiki da mummunan sunnarsa. To shi ne nan har wala yau aka ce Huzaifatul Yaman, duk a cikin Majma'ul Bayan, Huzaifa bin Yaman ya karanta wannan aya: almat nafsun ma qaddamat wa akharat, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. To wannan yana gaba kenan, ba mu kan ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya kai wannan mutum, mai ya ruɗe ka ne da Ubangijinka karimi? Ubangijinka karimi. Karimi, muna amfani da wannan kalmar da Hausa. Karimci wani ɗabi'a ne na girma. Yawa me alladhi khalaqaka fa sawaka fa adalak, wanda ya halicce ka ya daidaita ka. Sawaka ya daidaita halittanka, adalaka ya yi shi duk za mu ce daidai ne a wajen halittar naka. To da Huzaifa ya karanta wannan, ya ce ai shay'in garraka bi khaliqik, wato menene ya ruɗe ka da mahaliccinka? Wa khada'aka wa sawwala lakal batil, ya ruɗe ka ya sawwala maka mummunan aiki kai, hatta asaitahu wa khalaftahu, har ka saba masa shi mahalicin naka kenan, kuma ka asaitahu ka saba masa, khalaftahu ka saba masa, duk dai sabo. Kuma an ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi da ya karanta wannan aya ma garraka bi rabbikal karim nan, allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, sai ce garrahu jahlu, jahilcinsa ne ya ruɗe shi. Wannan duk a cikin Majma'ul Bayan. Har wala Majma'ul Bayan ɗin ne dangane da fassarar wannan aya, ya ce kan min magrurin bisatir, wannan magana Amirul Mu'minin alayhi salam, ya ce kan min magrubin bisatir alaihi wa mustadrijin bil ihsani ilai. Da yawa ana samun wanda ya zama ya ruɗu da suturce wanda Allah ya masa. Allah ya suturce mishi sutura, ba wanda ya san laifin da yake shi, kuma sai ya ruɗu yana ta tai. To kuma da yawa kuma akwai wanda ake mishi istidraji da kyautata masa, ana kyautata masa yana ganin shi kuma kamar akan menene, sai ce Ci gaba a ranar kamo ke. Wannan mun shiga fassarar ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai wannan mutum, mai ya ruɗe ka da ubangijinka karimi, wanda ya halicce ka, ya kyautata halittanka, ya daidaita halittanka? Me ruɗe ka da shi? Ma'anan ya kyautata halittanka, ya yi ka yadda ya yi ka, ma'ana inda ya so, da ya so, da ba haka ya yi ka ba. Yau me ya ruɗe ka da ubangijinka wanda ya kyautata halittanka, ya daidaita ka? Inda ya so da ba haka yi ka ba. A cikin Majma'ul Bayan har wala ya ce daga Imam Sadiq da kuma a cikin tafsirin Kubili sun ce qala law sha'a rakkabaka ala ghairi hadhihi sura, fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Magana ta gaba kenan na shiga. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, a kowace sura da ya ga dama ya har hawar da kai. Tarkibi shine har hadawa, yadda aka har hada, aka jajjona gaɓuɓɓanka, aka yi ka, aka yi tarkibin ka, yadda aka halitta ka dai. Kamar ina ce yadda aka gina kan mun aro daga gini, tun da gini ana jejjera tobula ne da su ƙasa, a haɗa wannan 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 da wannan a haɗa ko, to shine haka aka yi ka. To yadda Allah ya ga dama yi ka, yi tarkibin ka, inda ya ga dama da ba haka yi ka ba. Ko yana yin maka wani halittar daban ba irin wannan ba. To mai ruɗe ka da shi wanda shi ya yi maka wannan, ya kyautata maka sura? Law sha'a. Akwai magana dangane da wannan mai ɗan tsawo a Nahjul Balaga. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Shi kansa darasi ne na ƙashin kansa, amma mai buƙata yana iya duba Nahjul Balaga huɗuba 223. Don ana an ce qala hu inda tilawati ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Wannan Amirul Mu'minin ya faɗi wannan maganan ne da ya karanta wannan aya, sai ya ce adhadu mas'ulin hujja wa aqta'u muktarun ma'dira laqad abraha jahalatan bi nafsi. Yace wannan wato wannan tambaya wato ya fi ɓata hujjan duk wani wanda zai tambaya. Wato an kawo mashi wani hujja da aka ɓata duk wani abin da zai faɗi, kuma an yanke ruɗun duk mai ruɗu. Ya ce ainihin jahilcinsa ne ya ruɗe shi. Sannan sai shi kuma Amirul Mu'minin ana sai hikima yana ba da wannan ma'anan wannan a cikin huɗuban, ya ce ya ayyuhal insan ma jarra aka ala dhanbik. Kamar wato wannan kalmar ne yake faɗi da wata ibara. Ya kai wannan mutum, me yasa kai jur'a? Ban san me ya ce mai jur'a, jur'a yana ce mishi ƙarfin hali, yasa haka yi wato ba ce ba ƙarfin hali ko wato ainihin kamar ka jur'a shine kamar wato mutum ya dake abu, wato kamar bai tunanin wa yake zaɓuwa. Zan ce ƙeme muke nan ko takaka akan ce kamar ya wato kamar ya bai ga matsayin ubangijinsa yadda ya dace ba, amma sai ya duk da haka ne shine kamar jur'a. Ba ƙarfin hali ne jur'a ba, wato jur'a kamar wato a ce ai kai wannan yayi jur'a wajen saban Allah, wato kamar bai wato ya ƙi ƙasa ƙasa kenan, ya ƙi kallon matsayin ubangijinsa sai aikata abin da aikata, shine kamar jur'a. To me ya kai ka ga saban ubangijinka? Wa ma garraka bi rabbik, me ya ruɗe ka da ubangijinka? Wa ma annasaka bi halakati nafsik, me ya kai bisa ka kai samu unsi da halakar da kanka? Amma min da'ika bululu am laysa min naumika yaqba, ciwonka bai da magani ne ko kuma baccinka bai da farkawa ne? Amma tarhamu min nafsika ma tarhamu min gairik, ba ka ji tausayin kanka ba irin yadda za ka ke jin tausayin waninka. Fala rubbama taraddahiya min harri shamsi fatudhulu, yana yau kaga mutum a cikin garjin rana ka sa shi a inuwa, kaga mutum kamar ka zo ka ce a nan kake zaune, ga shigo inuwa mana, ka ji tausayin sa.
Aw taral mubtala bi alamin yumiddu jasaduhu fatabki rahmatallah. Kana iya ganin mutum yana fama da ciwo, matsanancin ciwo, har kai kuka saboda jin tausayinsa. Fa ma sabbaraka ala da'ika, to me yasa kai kake da dauri akan naka ciwo? Wato in zaka ga wani a wani hali har kai kuka, to kai kuma yanzu irin wannan halin kake a ciki, tun daga shi kai kana cikin, kai yana aikata zunubi alhali azaba na jiranka. Kai ce ya haka bijin tausayin wani fiye da kanka ne? Shine me yasa da haka kake ijin tausayin wani ka taimake shi, kai ba za ka ji tausayin kanka ka taimaki kanka ba? Wato zunubin da kake kana cusa kanka ne ba a bala'i. Wannan huduban tana da tsawo, amma fassaran ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, wannan in Allah ya ba mu iko, duk na ga muna nan dikin dikin, ko huɗu ba ta 100 ba mu kai ba, wannan kuma ta 123 ne. Insha Allah mai sha'awa yana iya zuwa can ya karanta doguwar huɗu ba, amma fassarar ma garraka bi rabbikal karim gaba ɗaya. To shine, to akwai cikin abin da yake cewa ainihin duniya ta ruɗe ka, sai ce kuma kai dai ba duniya ce ta ruɗe ka ba, kai ka ruɗe kanka da ita. Duk bayani ne mutum yana iya karanta. To har wala yau dai a maganan fi ayi suratin ma sha'a rakabak a cikin Majma'ul Bayan, zan karanto mana, ba lalai na karanto nassin ba, sai faɗi ma'ana. An roito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma wani mutum, an haifa maka, wato yana tambayan wani, kana da ɗa, wato an haifa maka? Sai ya ce, ya Rasulullah, an haifa mani yaro namiji ko yarinya mace. Ya ce da su waye kama? Sai ya ce kama da uwa ko da uba. Sai manzo Allah ya ce masa, karka ce haka na, la taqul hakaza, inna nufata idza istaqarrat fi rahimi ahdara Allah kullu nasbin bainaha wa bain Adam alayhi salam. Karka ce haka, domin idan nutfa in ta tabbata a mahaifa, to Allah yakan kawo duk nasaba tun daga wannan dan har zuwa Adam. Tun da dan Adamu ne, yana iya bashi duk sifan da ya ga dama. Amma qara'ta hadhihi al-aya, baka karanta wannan ayan ba inda Allah ya ce fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Wato kar ka ce abin mu haka muka ce wani yayi kama da babansa, ai yayi kama da ummansa, ai yayi kama da kakansa, wannan wani ne sak ya biyo, to shi masha Allah, Allah ya ga dama tun daga Adamu har ya zuwa kansa duk yana iya ɗauko kowane sifa ya bashi. To ma tun da yake shine ya halicce ka yadda ya halicce ka, ai ma in ya ga dama yana iya baka kowane irin sifa, ko ba kana iya ganin halittu ba daban-daban? To ka gani, ka san wani ma hayakan ba ma kan ya rudu ne ba ma kawai da wani, har yana ruduwa da halittar nasu, don wasu har sukan tinkawo da halittar nasu, har ma su yi wasu gori. To ko ya mishi, ko ya muna na halittar wani, ya ce masa da Allah dube ka da kaza, to kai mai kazan kuma kai ya waye maka kai kuma, ko kai kai makanka, ko rawa kai aka baka naka wannan suran da kake, in ka ɗauka kai mai kyau ne, sai ka ga wani kace mashi mummuna, to kai kyakkyawa, rawa kai ka zama kyakkyawa, ko Allah ne ya ga dama ya maka kyau? Tambaya, Allah ne ya ga dama ya maka, to menene naka na gori? Wane ne ya cancanci ya gori kenan, kai ko Allah? Kana gori da abin da ba naka ba. Ai kamata ya kai godiya ba kai gori ba ko? Balantana kuma kai ma wani wanda shi ma haka Allah ya ga dama ya ce, inda ya ga dama kai kuma da yayi ka ya fi yadda wanda ka gani din mamu ne. Ina nake karantawa? Na cikin littafin da ake cewa Kitabar Manaqib na Ibn Shahr Ashub, da isnadinsa zance daga Imam Hassan. Ina ji mun taɓa karanta wannan ko ranan maulidin Imam Hassan ne, cewa Imam Hassan alaihi salam ke cewa, ya ce fi ayi suratin ma sha'a rakabak, sai ya ce Allah azza wa jalla ya sawwara Ali bin Abi Talib a tsatsan Abu Talib din a bisa suran Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka ba wanda ya fi Kama da manzan, ba wanda ya fi Ali kama da manzan Allah. Sannan kuma shi Husaini shi ya fi kowa kama da Fatima. Sai ce ni kuma, in ji Imam Hassan, ni kuma na fi kowa kama da Khadija. To kun ga ba ana cewa ba a kama da wani ba ne, ko ba lura ba? Wato ana cewa kamannin nan wake yi yawwa shine zance. Me ya rudar da kai da Ubangijinka wanda ya halicce ka, ya daidaita halittanka a kowace irin sura ya ga dama ya yi ka, inda ya ga dama da yi ka ba wa wannan suran ba? Menene ya rudar da kai har kuma yanzu duka rudu har ka bar wannan ubangijin, har ka wato har ka sami ƙarfin hali ka saba masa, ma'ana ba ka har kake sabansa? Ai kamata ya ka gode ko kai aikin kirki. To me ya kai ka har kake har ka sami jur'a kake saba masa? Ban sai da zan fitar da jur'a nan. Kai mirsisi da idanu kenan, ka ke kasa kasa duk kamar ba a yi maka wani komai ba, aka hana ka sai kai abin da ka aka ce kai kake kai. Me ruɗe ka? Kalla bal tukadzibuna bid-din. Al'amarin ba haka ba ne, kuna karyatawa ne da addini. Akwai wani abin da in muka shiga ba za mu kare ba, amma da mun so za mu iya masura nan zuzu mu kare, amma da ɗan magana mai tsawo dangane da kiraman katibi nan ne. To shikenan, za mu karanta wannan insha Allah ko da kaɗan. Kalla bal tukadzibuna bid-din, wato al'amarin ba haka ba ne, ba kun ruɗu ne ba, ma'ana ba ka ruɗu ne ba kai ɗan adam kenan. In ka manta da addini ne. Menene addini? Sakamako. Ka manta da lahira ne. Wato da mutum ya san cewa yana tafiya ne ya zuwa lahira, to da ya shiga taitayensa ya aiki domin da zashi. Domin ko bisa ɗabi'an hali wanda ke tafiya kakan gan shi yana ɗabi'a irin matafi na matafiyi ne. Muƙaddara ana cikin tafiya sai aka yada zango, za ka je wani gari ne, sai aka tsaya da mota, ainihin muƙaddara mota ne misali ake tafiya, sai aka tsaya akan hanya, kana bukatan ka sai ruwa ko ka kama ruwa ko ka yi alola ko sauransu. To yanzu a daidai wannan lokacin za ka sai gado da katifa, ko za ka ce za ka sai filota don ka gina gida? Me kake buƙata a daidai guzurin da kake buƙata a lokacin shi za ka ɗauka ka wuce kai gaba. Himmanka inda za ka, ba nan wurin ka zo ba, himmanka inda za ka. To haka nan matafi yake. To shi ko in amma in ya manta inda za shi ba, kan muƙaddara yana cikin dubin sai manta ma yana za shi, a da aka yi da zango shi kenan an gama, mai ya manta da wurin zuwa. To bal tukadzibuna bidin, kun karyata da inda za ku ne. Wato kun da wata ibara kaman kun ce ba za mu je ko ina ba ne, mun zo nan ne wurin zama, nan ne za mu rayu. Amma da kun san za ku je wani wuri ne, to da lalle ba za ku saba ma Allah ba. Wa inna alaikum lahafizin, to kuma kuna da masu kiyaye ku, kiraman katibin, masu rubutu masu karimci, ya'lamuna ma taf'aluna, ya sami sun sami da kuke aikatawa. Don aiki tare da shi akwai niyya. Gaskiya wannan karatun yana da tsawo, da na sani da ban fara ba. Don ruwayoyi kan kiraman katibi na nan da yadda suka san abin da kuke aikata wannan suna da tsawon gaske. La'alla nan gaba ma karanta insha Allah. Wato lokacin da kake aikin nan, kake abubuwan da kake aikata, a tare da kai akwai masu rubutu kuma sun san abin da kake aikata. Wani ya tambayi Imam Rida ya ce to ya ake su san abin da ake aikata a cikin Usulul Kafi? Sai ya ce da warin masai da ƙanshin turare za su ɗaya, da yake da larabci ri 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 ake ce mashi, da wari da ƙanshi duk da larabci ana ce mashi rai. To da na masai da na turare duk iri ɗaya. Sai ya ce to haka ne yake, idan bawa yayi niyyar zai kyakkyawan aiki, ƙanshi ke fitowa daga gare shi, sai mala'ikan rubuta lada ya ce mai rubuta zunubi, to ba ni wuri, zai aikata kyakkyawan aiki, ba ni wuri. To sai mai rubuta zunubi ya ba da wuri, sai ya rubuta kyakkyawan aiki. Idan sannan idan kuma Wari ya fito, ruhin sai wari zai fito kamar shikenan, sai mai rubuta zunubi sai ce mai lada ba nuri ba nuri, zai mummuna aiki. To sai ba sai ya rubuta mummuna aiki. To haka saboda kaga niyya yana fito da kanshi ko wari. In kai niyya zaka kyakkyawan aiki, mala'ikun za su ji kanshi, sun san niyyan ka kenan. Idan kuma kai niyyan kyakkyawa za su ji wari, in ba astaghfirullah, in kai niyyan mummuna za su ji wari. To shine saboda haka aiki na da idan sun san me za ka aikata tun kafin ka aikata. In ka aikata kaga tana iwa zahirin ma aiki ya zama kyakkyawa, amma in yana wari fa an san mummunan aniya ke. Saboda haka su kuma duk abin da kake aikatawa suna rubuta. Insha Allah za mu shari'a kan rubutun aiki ɗin nan da ruwayoyi mata yasar suna da tsawo, amma ko da ɗan kaɗan a karatu na gaba insha Allah. Yau a lissafin mu 12 ne ga watan Rajab, yau Laraba. To kuma ka gobe Alhamis 13, jibi Juma'a 14, gata Asabar 15. To waɗannan lokuta suna da muhimmanci a Rajab da ayyuka daban-daban. Daga ciki akwai dararensu, daren 13 da daren 14 da daren 15. Akwai wata sallah da ake so mutum ya a wannan darare na Rajab da Sha'ban da Ramadan, aka ce in yayi haka nan zai sami dulladan wayannan watanni. Wata sallah mai sifan raka'a biyu daren 13, kowace raka'a karanta bayan Fatiha Yasin da Tabara da Kulhuwa a kowace raka'a, raka'a biyu daren 13. Irin wannan sallar raka'a huɗu daren 14, irin wannan sallar raka'a shida daren 15. Har wala daren 15 da ranar 15 akwai ƙarin ayyuka masu yawan gaske. Wannan duk mutum ya duba zai ga mafatihu yakan kawo na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ya zama kyakkyawan jagora insha Allah. Sannan kuma ga mai sanya addu'an Ummu Dawud wanda ake ranar 15 ga wata, to lazim sai yayi azumin 13 da 14 da 15. Da lazimin mutum ya azumin wa'annan kwanaki uku in yana son ya addu'an Ummu Dawud. Shi ma yana nan addu'an Ummu Dawud addu'a ce muhimmiya ainu, wanda an kira ta haka nan ne saboda uwar Dawud ta kai ƙara wajen Imam Baqir ne. Imam Baqir an kama ɗanta Dawud, ana neman kuma za a halaka shi, an kai shi Baghdad. To sai ce to an yi sa'a kuma gashi yanzu Rajab ne, gashi kuma mai yawa ma ta yi tambayan ya dace da yawa rana mai kaman ta yau ko gab da ita. Ya ce saboda haka ke azumin 13 da 14 da 15, in ya ranar 15 ɗin bayan la'asar, bayan kin yi azur da la'asar, sai ki karanta wannan addu'a ɗin. Addu'a na da tsawo wanda mutum zai karanta wa'insu ayoyin Alkur'ani da wani surorin Alkur'ani masu ɗan yawan gaske, hada da kuma ƙarshen ma Alkur'ani tun daga iza shamsu kuwirat har ya zuwa iza shamsu ne har ya zuwa ƙarshen Alkur'ani. Sannan kuma da wasu da wani wata addu'a mai tsawo aka ce mutum yana da kyau ya yi shi inda in zai yiwu ya zama inda ba za a gan shi ba a dame shi in zai yiwu. Sannan kuma ya ƙoƙari ya kuka ko yaya don alaman ijaba ne. To wannan addu'a tana da muhimmanci domin daga cikin hawas ɗinta akwai zafara akan makiya. Lalle in kana yin wannan insha Allah maki nan gani nan bari, kafi ƙarfin maki insha Allah. Dun da uwar Dawud wannan da tunda mutum uwar Dawud ita ma Dawud, wannan ya nuna za a yi ma wani kenan. Don an ce ainihin da shi lokacin an kai shi Baghdad da nufin ma za a kashe shi ne na kisan walakanci, sai ga sarki ya yi mishi goma na arziki ya dawo da shi, an dawo da shi. Saboda haka wannan yana da kyau mutum ya kiyaye wannan. To lazim ne sai da azumi, azumin 13 da 14 da 15. Sannan bayan 15 mutum ya wannan addu'an bayan la'asar. Da sifan da yana nan dogon bayani, musamman ka duba da cikin a cikin mafatihu da ya kawo bayani insha Allah ya wadatar. An ce wannan surorin masu tsawo mutum ba zai iya karanta su ba, yana iya karanta qul huwallahu sau 100. Na'am, akwai ruwayan sau 1000, shi ma ina tsammanin wahala ne, amma dai tun da an ce akwai sau 100 sai karanta qul huwallahu sau 100 sannan sai addu'a.
Amma in yana iya karanta duk surorin, masha Allah, sai karanta. To wannan kenan. Sannan kuma ranar 13 ga watan Rajab ya dace da ranar haihuwan Amirul Mu'minin alaihi salam. To mun daɗe mukan yi maulidinsa, saboda haka za mu zauna nan gobe kamar lokaci ya wannan kenan, za mu zama yadda muka kamar yadda muka karatun nan, amma za a yi magana ne dangane da Amirul Mu'minin. Sannan kuma da yake ranar azumi ne, za mu yi sallah, mu yi buɗe baki, a yi addu'a, mu yi na gida. Na ji insha Allahu da yake kuma daren Juma'a ne, addu'a ma kun gaba mu karanta addu'an Kibir kenan ko addu'an Kumail bin Ziyad. To amma insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu bar nan kamar 9:30 in yi ma mun daɗe kenan insha Allah. To kuma da yake ainihin akwai azumi na nesa, don kasu karya azumin su, in dai karya maka azumin kan gara gara kar ka zo daga nesa kenan ba. Amma za ka iya zuwa ka koma gida, masha Allah, za ka iya zuwa ka kamar na Kaduna da Kano, na san da wa'in wurare ma duk za su iya zuwa su koma abin su ranar, tun da dai wajen 9:30 insha Allah mun tashi. To shikenan, sai mun haɗu gobe kenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب.